Alladhi khalaqa fasawwa, shine yayi halitta ya kuma daidaita halittar. Ka ɗaga ido ka kalli dukkan halittun Allah. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba za ka taɓa ɗaga ido ka kalli halittar Allah, Allah yake ga matsala. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba za ka taɓa ganin matsala a cikin halittar Allah ba. Duk abin da yayi ya daidaita. Ɗauko daga kanka, ka sauka kunnuwanka. Inda za a auna wannan kunnen da wannan kunnen, daidai suke, girman su ɗaya. Alladhi khalaqa fasawwa. Inda za a auna ramin hancinka da wannan da wannan, girman su ɗaya. In ka miƙe hannayenka, tsayin su ɗaya, daidai gwiwan hannu tsayin su ɗaya. In ka haɗa yatsun hagu da dama, kowane yatsa da ɗan uwansa tsayin su ɗaya. Ƙafafunka tsayin su ɗaya, setin gwiwa tsayin su ɗaya, komai ya daidaita shi. Akwai wanda zai iya wannan bayan Allah? To yadda ka gani a cikin halittarka, haka abun yake a cikin dabbobi, haka abun yake a cikin itatuwa da tsirrai, haka abin yake a cikin ƙwari. Alladhi khalaqa fasawwa. Alladhi khalaqa fasawwa. Shi yayi halitta ya kuma daidaita halittar, ya ɗora ta akan tsari mafi kyan tsari. Alladhi khalaqa fasawwa. Sannan yadda ka ga daidaito ba matsala a cikin halittar Allah, to haka Allah in yayi magana ita ma ba matsala. Eh, domin wataƙila wannan da yake mutum yana gani zai duba jikinsa ya ga diri da Allah ya mishi ya sallama, amma in Allah ya yi magana sai ya zama yana ja'ija. Ayoyi biyu ne, al'ayatu shar'iyya da al'ayatul kauniya. Waɗannan ayoyi da muke karantawa na Alƙur'ani, mun tashi a aya kaza, mun tsaya a aya kaza, ana ce musu al'ayatu shar'iyya. Al'ayatul kauniya su ne halittu, mu ne, dabbobi ne, itatuwa ne. To yadda kaga cikin halittar Allah ba kure, haka cikin maganganunsa ba kure, haka cikin ayyukansa ba kure, haka cikin hukuncinsa ba kure. Idan ya yi magana, maganar baka isa ka cimma gyara a cikinta ba. In ya yi aiki, aikin baka isa ka kama gyara a cikin aiki ba. To haka in ya yi hukunci, hukuncin ba gyara a cikinsa. Sai ya ce idan aka mutu aka zo rabon gado, ‘ya'ya namiji ya ɗauki kaso biyun ‘ya mace, akwai gyara a ciki? A'a. Yadda kaga cikin halitta baka ga gyara ba, wallahi haka cikin maganganunsa da hukuncinsa ba gyara a ciki. Cikin maganganunsa da hukuncinsa babu gyara a ciki. Alladhi khalaqa fasawwa. Duk maganar da kaji Allah yayi, duk maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, abin da ke kanka kawai sallamawa. Sallamawa. Amma a ce ka gano gyara cikin maganganun Allah, ka gano gyara cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zai yi ba. Yawa, sai dai in an samu matsala kuma daga tunaninka. Ya haka ne ai. Maras lafiya yakan koka abubuwa da yawa, in aka bashi abinci ya ci sai ya ji da ɗaci. To ai ba abincin ba ne da ɗaci, shine yake da matsala. To idan mutum ya zan bashi da lafiyayyen hankali, shine yake kiyasta daidai ko ba daidai ba a cikin maganganun Allah ko maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko a cikin wannan shari'a mai albarka. To yadda kaga Allah ya yi halitta, ya daidaita halittar, haka duk hukunci da ya yi, hukuncin daidaitacce ne. Eh, ko kwana 3 ne haka na ga wani ɗan bidiyo na wata mata ana hira da ita a gidan rediyo, tana cewa bin addinin nan Zai kawo mana matsala a wajen shugabanci. Na ce to Najeriya matsalar da aka shiga an bi Allah ne? Dokan Allah ake bi? Ai matsala kan rayuwarki kin riga kin shiga matsala. Ba malam. Eh, to dokar dai ba dokan constitution ba ne. Kuma ba dokan Allah ake hukuntawa ba. To dokan Allah ne ta sa mutane a cikin wannan matsala? Dokar Allah ba za ta taba sa wani a matsala ba. Ba za ta taba sa wani a matsala ba. Dokar Allah ba za ta taba sa wani a matsala ba. Kaga wannan constitution din wallahi shine matsala. Shine matsala. Eh, shine matsala. Ba za a dokan Allah ba za ta taba sa wani, kuma ba a taba ba. To yaya Allah ma zai zo da tsari kuma ya sa wani a matsala? Ba zai yiwu ba. Eh, to irin wannan dama rashin sanin addini ne. Yau addinin daga nesa ake kallonsa. Ba a san shi ba. Ba a san shi ba. Ba a san shi ba. Eh, ita tana ganin in an ce mata su fito a yi komai da su, to nan ne matsala zai warware. Eh, a ba su mulki, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, nan ne matsalar za ta warware. Ai wanda yake da wannan tunanin ma bai san ta inda matsalar take ba. Allah ya shiri mutanenmu. Allah ya shiri mutanenmu. To yadda Allah ya daidaita komai a cikin halitta, haka Allah ya daidaita komai cikin al'amuransa. Wallahi babu wani abu, babu wani abu cikin hukuncin Allah in ba rahama. Babu wani abu cikin hukuncin Allah in ba alkhairi ba. Alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, shine kuma ya kaddara ma kowace halitta tsarinta, rayuwarta, fahada kuma ya shiryas da ita yadda za ta gudanar da rayuwa. Allahu akbar. Wallazi qaddara, shi ya tsara ya kaddara ka zama namiji, fahada sai ya dora ka kuma akan tsarin maza. Wallazi qaddara, shi ya kaddari jinsin mata, fahada kuma ya shiryar da su zuwa ga tsari na rayuwarsu. Tinkiya yadda aka yi ta a tinkiya tsarinta sai aka mata ta sa bakinta a cikin abinci ta ci. Wallazi qaddara fahada, kai kuma sai aka tsara ma ka ɗauka ka sa a bakinka. Kai kuma in ka sa bakinka a ciki ba zai yi ba. Wallazi qaddara fahada,